Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka ta bakin Firaminista Ali Lamine Zeine da ke jamhuriyar Nijar, wanda shine shugaban gwamnatin CNSP, jagoran tafiyar gwamnati ƙarƙashin jagorancin mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. A yau dai akan dambaruwar da take faruwa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar tare da Firaminista Ali Lamine Zeine sun ɗauki gabaran mai da martani akan wannan mataki da Patrice Talon ya ɗauka, musamman ma akan lamura guda uku wanda Patrice Talon ɗin yake zargin jamhuriyar Nijar da rashin son zaman lafiya da kuma rashin son a daidaita, wanda Patrice Talon ɗin a cikin kwanakin nan ya aiko wani ministan man fetur ɗinsa domin su tattauna a jamhuriyar Nijar ɗin da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, amma dai hakan bata samu ba daga gwamnatin jamhuriyar Nijar. Sai batun takardar neman sulhu wanda Patrice Talon ya yi da kuma batun koran mutanen jamhuriyar Nijar daga Benin a wajen gudanar da harkar ɗanyen man fetur ɗin jamhuriyar Nijar a can ƙasar Benin ɗin. Amma dai a ƙarshe Firaminista Ali Lamine Zeine ya maida wani martani wanda yake cewa a yanzu haka dai Patrice Talon ya zama karen farautar ƙasar Faransa, ba wai zaman lafiya yake so ba. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron takaitaccen saƙon Firaminista Ali Lamine Zeine zuwa ga shugaban ƙasar Benin ɗin Patrice Talon. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Wannan makwabta namu, musamman ma Benin, shine na ce na kamar yadda ku kuka ga sanarwa da ya ba da shugaban ƙasar na Benin, akwai abu biyu zuwa uku wanda ya cancanta inda aka yi la'akari da su za a ga laifi ba akan Nijar ba yake. Na farko shine takarda da aka ce da ya ce ministan shi na mai da ya zo ba a karɓe shi ba. Shugaban ƙasa namu Janar Tchiani ya wakilci hakimi ministan lafiya ya karɓi wannan sako musamman da aka kawo. Rannan bai da dama saboda yana taro da duk wanda suke aiki bisa tsaro na ƙasa, inda 'yan ta'adda suka kawo hari suka kashe mutane da suka fito daga wannan ƙasai. To kaji dalilin da ya sa ranar bai amshe shi ba, ba wani abu ne ya sa. Abu na biyu shine takardar da yake cewa ta ƙunshi musamman ma abin da ya so shine wai yana son neman sulhu da mu. Shi ko neman sulhu yana tare da cewa ka jayo da ƙarfi ƙasar da ta ce bata buɗe iyaka saboda zaman mu, lafiyar mu da lafiyar mu da zai samu ba da wannan a gare su. Ka lura da abin da ake faɗi ko? To ka ji dai abin da ya sa. Magana ta ƙarshe, an kori mutanenmu wanda za su je ya zamanto suna nan gabansu ne man nan da ya fito da Kulele za a sa shi cikin jirgi a tafi da shi kasuwa ta duniya. Shugaban ƙasar nan na Benin ya tura musamman 'yan sanda aka kori mutanenmu. Kenan menene ake nihi? Sadabaru ko? A ɗora mai a bisa ruwa ba mu shaidunmu. Haka ya yiwu? To duk da haka Janar Tchiani ya ce za mu zauna mu tattauna mu ga wace hanya ya kamata a bi a ciwo kan wannan matsala. Wannan ƙasa ba mu da matsala da ita. Shugaban ƙasar su ne kuna gani shine dai, sai mu faɗi ba wani ba tsoro za a ji. Musamman ma ya zama karen farauta na horon shi. Kowa ya san da haka, ku kun san da haka.
To wannan kenan. Mai sauraro, kaɗan daga cikin jawabin Firaminista Ali Lamine Zeine wanda muka tsakuro muku dangane da wannan dambaruwa da take faruwa tsakanin ƙasar Benin da kuma jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kuka ji Firaminista Ali Lamine Zeine ya maida kakkausan martani akan abubuwa guda uku wanda Patrice Talon yake zargin jamhuriyar Nijar ɗin Da fari dai ya aiko ministan ta domin su samu su tattauna da jamhuriyar Nijar ɗin, ko kuma ce gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin. Amma haka ya ƙare ya tafi, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani bai zo ya zauna da shi ba. Wannan ta sa Patrice Talon yake zargin jamhuriyar Nijar. Haka zalika Prime Minister Ali Lamine Zeine, kamar yadda kuka ji, ya yi batu akan takardar neman sulhu wanda Patrice Talon ya aiko, wanda shi ma dai wannan gaba ba a zauna a kanta ba, inda ya sake batu akan abin da ya shafi korar mutanen jamhuriyar Nijar daga gaɓar ruwan Benin da kuma batu na fitar da man fetur ɗin dai duk dai a jamhuriyar Nijar ɗin da ke ƙasar Benin ɗin. Lamarin dai ya ƙi ci ya ƙi tura. Firaminista Ali Lamine Zeine, kamar yadda kuka ji, ya mai da martani wanda ya nuni da cewa Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin ɗin dai ba wani ba ne illa karan farautar ƙasar Faransa, kamar yadda dai ya mai da martani a cikin wannan jawabai nasa da kuka ji, inda ya a ƙarshe dai ya yi batu akan Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, ya ce za a zauna a tattauna domin a nemo mafita da kuma bakin zaren wannan lamari kan dambaruwar da take faruwa dai tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin. Amma dai Firaminista da kuma masana kamar yadda suke bayyanawa irin su Muhammad Ataka daga ƙasar Amerika tare da ɗan gwagwarmaya El Hajj Bubakar Musa Garba sun sha shaidawa al'umma cewar jamhuriyar Nijar ba ta da matsala da ƙasar Benin, matsalar ta dai da Patrice Talon ne shugaban ƙasar. To a yanzu haka dai shi ma Firaminista Ali Lamine Zeine ya maimaita wannan magana irin ta masana da suke batu akan cewar Patrice Talon shine matsalar su, ba wai ƙasar Benin ɗin ba kamar yadda wasu suke tunani. To muna fata Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar da alkhairi, ya kuma kawo zaman lafiya da ɗauki, ya kuma kawo daidaito a tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin, domin Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai yana cewa wasulhu khair, sulhu kuma alkhairi ne a koda yaushe. To muna fata Allah ya daidaita wannan tsakani ya kuma kawo mana ci gaba a ƙasashenmu baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji tsokacinka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan number WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka cikin wannan tashar tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe domin ci danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.